Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma zaka saurara daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya a jihar Kano, tare da Dr. Abdullah Umar Usman Gadon Kaya. Da fatan za a yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a tafsiri na Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan a wannan rana mai albarka na 27 ga watan Shaban a shekara ta 1441 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan huɗu ko shekara ta 2020, daga wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan da ke ƙofar Gadon Kai, Kano. Wannan tafsiri ana gabatar da shi ne duk shekara a jihar Gombe, a garin Kumo, amma saboda yanayi da al'umma suka tarar da kansu, za mu rinka gabatar da shi daga nan Kano, daga masallacin Usman bin Affan. Za mu rinka yin sa a matsayin live da ake faɗa saboda mutane a ci gaba da amfanuwa. Muna fatan Allah ya ba mu dacewa. Abu na farko, muna roƙon Allah ya sanya mu shiga cikin wannan wata mai albarka mai alfarma, watan Ramadan, lafiya, ya sa muna cikin wanda za mu azumce shi lafiya, mu gama da shi lafiya. Kuma muna addu'a wa dukkan 'yan uwa a duniya gabaki dai, Allah ya yi mana wannan musiba ta coronavirus COVID-19 a dukkan duniya gaba ɗaya. Allah kuma ya kare rayukanmu, waɗanda suka kamu Allah ya warkar da su, waɗanda ba su kamu ba Allah ya tsare su. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, zaman lafiya, Allah ba mu ikon yin ibada lami lafiya. Insha Allah wannan shine darasinmu na farko a tafsirinmu na bana, a wata mai albarka, watan Ramadan. Wannan shine zama na farko. Za mu tashi a suratu Taha, aya ta 77, daidai kisar walaqad auhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabsan. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى.
Allah madaukakin sarki ya buɗe mana wannan aya da ba mu labari akan yadda lamarin Fir'auna ya kasance da shi da mutanensa da kuma yaya ƙarshen su ya kasance.
Ta yadda Allah ya bawa Annabi Musa galaba, ya bawa Annabi Musa nasara akan Fir'auna. Kuma daman ita haka sunnar rayuwa take, Allah yakan fifita wato gaskiya akan ƙarya. Duk lokacin da ake gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, to Allah yakan ɗaukaka gaskiya ɗin akan ƙarya, kuma komun daɗewa, kuma komun ƙarfin ita gaskiyar. Wanda wannan kisa Allah ya nuna mana irin wahalar da Annabi Musa ya sha a hannun Fir'auna, da irin wahalar da mutanen Annabi Musa suka sha a hannun wato Fir'auna. Amma daga ƙarshe Allah madaukin sarki ya fifita Annabi Musa akan Fir'auna. Shi sa kullum muke yi wa mutane albishir, babban abin da Ubangiji yake so shine ka riƙe gaskiya. Duk wanda ya riƙe gaskiya shine da galaba. Duk wanda ya riƙe ƙarya, ita ƙarya fure take yi, ba ta da wani tasiri, kuma ƙarya haka take. Allah ce bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakum al waylu mimma tasifun. Allah madaukin sarki ya kawo bayanin wannan aya tare da rantsuwa. Suddiratil ayatul karima billami almuwatta'ati lil qasami, an kawo lamun ta rantsuwa. Allah ya ce wa laqad auhayna ila Musa an asri bi ibadi, kamar ka ce wallahi laqad auhayna ila abdina Musa alaihi salam, wallahi mun yi wahayi izuwa ga bawanmu Musa alaihi salatu wassalam, muka ce da shi kai tafiya da bayinmu cikin bani Isra'ila a farkon dare, ka wuce da su har zuwa Misr, zuwa al-Bahrul Ahmar. Idan ka isa fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan, ka ɗauki ainihin wato sandanka ka buga wannan kogi al-Bahrul Ahmar, Red Sea ake cewa, za ka samu hanya busasshiya ƙeƙasasshiya. Faɗinsa fadrib lahum fil bahri tariqan fil bahri yabasan, daidai yake da faj'al lahum tariqan fil bahri yabisa. Idan ka buga wannan sanda taka, to za ka samar musu da hanya da za su wuce ba tare da sun nutse ba. Larabawa sukan faɗa a cikin maganganunsu, daraba lahu fi malihi sahman, haka aka amfani da kalmar daraba, ana nufin an samar, ai ja'ala lahu sahman, kamar a ce daraba lahu fi malihi qisman, ai ya bashi wani kaso a cikin dukiyarsa. Abinda ake nufi da at-tariq a nan jinsin hanya ne, wato ka yi amfani da sandanka ya kai Musa, ka bugi wannan kogi, za a samu hanyoyi. Shi yasa a wata riwayar ko a wata ayar aka samu waɗannan hanyoyi din sun kai guda 12, 12 tariqan, adadin jikokin bani Isra'ila. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta'abirin wannan aya da banu Isra'ila waɗanda suka fita tare da Annabi Musa, sai ya ce bayina, an asri bi ibadi, Allah ce ka yi tafiya da bayina. Ya yi amfani da kalmar ubudiyya don ya nuna maka waɗannan mutane da suka bi annabin Allah, wato bayin Allah ne, Allah yana son su. Sannan kuma don ya nuna maka ɗagawa da girman kai na Fir'auna, ai Fir'auna yana cewa ai ana rabbukumul a'la, Fir'auna da ya sha giyar mulki cewa yake ni ne Ubangijinku maɗaukaki, dan Allah ya ƙaryata wannan za'ami, wannan rayawa ta Fir'auna. Bai yadda cewa shi Fir'auna ɗin shi Allah ba ne, shine Allah ya ce fadrib, ka samar musu hanya, asri bi ibadi, tafi da bayina, ka yi tafiya da su. Kenan bayin da Allah ne, ba bayin Fir'auna ba ne ba. Kuma dama abin da Annabi Musa yake kiran mutane zuwa gare shi kenan. Wannan ya wato yabasan kaman sifa ne na faɗinsa tariqan, wato idan ka zo wucewa ka bugi wannan kogi da wannan sanda naka, za a samu hanya miƙaƙiya. Wasu malamai suke cewa da ya ɗaga sandan ya buga, sai Allah ya kawo wata iska sai ta tsotse ruwan. Wani abu sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai girman mulki da isa, sai ga hanya ta samu. Allah kuma ya ce da shi dan ya daɗa bashi sakina da nutsuwa da kwanciyar hankali, ya ce la takhafu darakan wala takhsha. Ya kai Musa, kada ka ji tsoron cewa wato wani zai riske ka. Darakan ɗin daga al'idraku ne, ka samar musu hanya cikin ruwa ne, amma za su samu hanya miƙaƙƙiya. Halata kaunika ghaira khafin min an yudrikaka fir'aun wa junudahu. A lokacin kada ka taɓa jin tsoron cewa Fir'auna da shi da mutanensa za su iya riskarka, dan a can baya har mutanensa suna ce da shi inna lamudrakun. Suka juya suka hango su Fir'auna da mutanensa, inna lamudrakun. Annabi Musa ce qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Kalla, bai zai yi ba, ai Allah yana tare da ni kuma shi zai shiryar da ni hanya. Shine la takafu, la takhafu darakan wa la takhsha. Kar ka ji tsoron wani zai iya riskarka, dan Allah ya shigar masa da at-tumanina ala qalbihi, a sanya masa nutsuwa a cikin ainihin wato zuciyarsa, a kwantar masa da hankali, kada ya shiga damuwa. A nan gurin yan uwana, abin da nake so mu gane dangane da wannan aya shine duk wanda ya kama Allah to shine ke da rinjaye wallahi. Duk wanda ya kama Allah, wa inna jundana lahumul ghalibun, rundunarmu waɗanda suka bi mu su ne masu galaba, su ne masu nasara, su ne masu dacewa. Kada ka taɓa tsammanin in ka riƙe Allah za ka taɓe. Kuma duk wanda zai haɗa ka da wani ba Allah ba, to ya kai ka ya baro. Kuma duk wata musiba da za ta iya samun ka a duniya, duk wani bala'i da zai iya samun ka a duniya, duk wani tashin hankali da zai iya samun ka a duniya, to wallahi ka kama Allah shine sirrin, kuma za ka samu nasara. Ai kuna gani gashi nan yadda duniya ta nuna gajiya wata kowa dole ya sallama Ubangiji a dole dole. Karatu ne da baya buƙatar fassara, baya buƙatar dogon jawabi da sharhi. So ya ku musulmi, ku yi riko da Allah Tabaraka wa ta'ala sai ku samu nasara. Imamu Shinqiti Allah ya masa rahama a cikin tafsirinsa Adwa'ul Bayan ya ce zakara jalla wa ala fi hadhihi al-ayati al-karima annahu awha ila nabiyhi Musa alayhi salatu wassalam. Allah ne ya wahayi zuwa ga annabinsa Musa yayi tafiya da bayinsa, su ne banu Isra'ila, ya fitar da su, ya ƙwace su daga damƙar Fir'auna. Wa an yadriba lahum tariqan fil bahri yabsan, ay yabisan la ma'a fihi wala balal. Ya buɗa musu hanya. Duba ƙarfin mulkin Allah, ruwa ne teku, Allah ya ba da umarni a ɗauki sanda a buge shi, idan aka buga shi sai hanya ta buɗe. Wani abu sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah ya daɗa kwantarwa da Annabi Musa hankali, aka ba shi nutsuwa da sakina cewa kada ya ji tsoron Fir'auna.
Duba ƙarfin mulki na Fir'auna, duba isa irin ta Fir'auna, amma Allah ya ce da Annabi Musa, kar ka ji tsoron zai riske ka ko zai kama ka. Shi yasa kullum muke faɗa, ka riƙe Allah ka huta. Idan ka riƙe Allah kar ka ji tsoron kowa, wallahi Allah zai taimake ka. So ake ka kyautata wa Ubangiji zato, ka ga aikin da Ubangiji zai yi maka. Duk inda musulmi ya je ya dawo, ba ka da wani sama da Allah, ba ka da mai baka taimako da tallafi da agaji sama da Allah Tabaraka wa ta'ala. Ashe wannan in ya nuna wani abu, yana nuna mana muhimmancin aƙida da za mu yi riko da Ubangiji tabaraka wa ta'ala jalla wa ala. Sannan Malam Shankiti yake cewa, ya ce wannan kissa ta yi bayani dalla-dalla irin halin da Annabi Musa ya kasance da irin girmama shi da Allah yi, kamar yadda Allah ya bayani a cikin suratul Shu'ara: wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna ha'ula'i lashirzimatun qalilun wa innahum lana lagha'idun wa inna lajami'un hadirun fa akhrajnahum min jannatin wa uyunin وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Wannan aya cikin surar Shu'ara ko ayoyin cikin surar Shu'ara sai suka ba mu samari a taƙaice, a dunkule, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. Mun yi wahayi wa Annabi Musa ya ɗauki bayin Allah ya kuɓutar da su daga hannun azzalimi Fir'auna, shugaba azzalimi, macuci, maha'inci, mayaudari wanda ya bar tarihi. Fir'auna ya azabtar da mutane, ya cutar da mutane, ya kashe mutane, ya yi ƙoƙarin ya kashe Annabi Musa, ya bushe gaskiya, amma Allah bai ba shi dama ba. Wannan aya ce da ya kamata ta zama abun lura, abun izina ga dukkan wani wanda yake jin giya ta mulki, yake ga zai iya yaƙar gaskiya, ya yi faɗa da gaskiya, ya hana gaskiya motsi, to ya karanta tarihin Fir'auna. Fir'auna ga yayi fa arsala fil madaini hashirina inna ha'ula'i lashirzimatun qalilun. Ya tara mutane yana nuna cewa yau su Annabi Musa ai ba kowa ba ne, ai mutane ne ƙanana, mutane ne da ba su kai komai ba, ba su da komai, ba su mallaki komai ba, za a gama da su. Yayi dukkan kalmomin da zai amfani da su na ya karya Annabi Musa, ya nuna gajiyawar Annabi Musa. Allah madaukin sarki ya nuna masa Annabi Musa shine ainihin wato maɗaukaki, shine kuma mai samun nasara. To wannan shine abin da wato Allah ya yi wa Annabi Musa. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, Abdullahi dan Abbas yake cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya tarar da Yahudawa yasumu wal yahud yasumu Ashura, tasumu Ashura, ya tarar da Yahudawa suna azumtan ranar Ashura. Annabi ya tambaye su ya ce, kai me ya kai ku kuke yin azumin ranar Ashura? Yahudawa kenan. Sai suka ce ai wato ranar Ashura, ranar 10 ga watan Almuharram kenan, rana ce da Allah madaukakin sarki wato ya fifita ko ya rinjayar da ko ya kuɓutar da Annabi Musa daga hannun Fir'auna. Hada al-yawm alladhi zahara fihi Musa ala Fir'auna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu awwalu ko nahnu aula bi Musa minhum fasumu. Mu ne muka fi cancanta, mu ne muka fi dacewa da Musa, ya ku musulmi ku kama yin azumin Ashura, ba wai Yahudu za a bari su ainihin wato yin ci gaba da yin azumin Ashura ba. Wannan yake nuna mana addinin musulunci addini ne wanda yake yana respecting sauran addinai, sauran milloli, hanyoyi na annabawa, Ko da ba na Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine abin da ya faru, kuma Allah madaukin sarki ya kuɓutar da shi Annabi Musa daga damƙa ta shi Fir'auna. To aran ma sai me kuma Allah ya ce?
فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى.
Shikenan ana wannan Allah madaukin sarki yake cewa fa atba'ahum fir'aun. Idan yan uwa suna tare da mu, ga Annabi Musa ya fita da mutanensa, Allah ya bashi umarni ya sama musu hanya ta teku su wuce su fita al-Bahrul Ahmar. Fir'auna sai ya ji labari. Fa atba'ahum fir'aun daidai yake da falahiqahum fir'aun. Sai ga Fir'aunu ya bi Musa da shi da mutanensa. Bi junudihi, Fir'aunan da shi da wato rundunarsa. Ma'ana amara fir'aun junudahu an yattabi'u Musa wa qaumahu. Fir'auna yayi shela, Fir'auna yayi kuwa, ya ce jama'arsa su zo su bi Musa, su zo su bi mutanen Annabi Musa su riske shi. Fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Hakan aka yi wa Fir'auna da'a, suka kama hanya suka bi shi, ba dan komai ba dan mugun nufi da suke da shi ga Annabi Musa. Suna zuwa fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, ai kawai sai ruwan nan ya lulluɓe su, ya nutsar da su kenan. Ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum daidai yake da asabahum min al-yammi ma asabahum. Ghashiyahum daidai yake da alahum. Ghashiyahum a larabci ana ce da shi satarahum, wato wani ɓangare na ruwan kogin ko na ruwan tekun. Ku duba ƙarfin mulkin Allah, ya kuɓutar da Annabi Musa da mutanensa, ko ɗigon ruwa bai shafe su ba. Amma da Fir'auna ya zo ya bi su, sai Allah ya sa ruwan ya nitsar da su, wani ɓangare na ruwan, kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, suna shiga sai suka nitse, kuma Allah ya kuɓutar da Annabi Musa da mutanensa. Fanajjallahu Musa wa qaumahu wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Allah ya ce Fir'aunu ya batar da mutanensa, bai shiryar da su ba. Wa ma hada din daidai yake da wa ma arshadahum, ai adalla fir'aunu qaumahu wa ma arshadahum. Kiran su yayi akan bata, bai kira su akan gaskiya ba. Amma duk da cewa shi Fir'auna ya sha gaya wa musu mutanensa cewa wa ma ahdikum illa sabilar rashad, aini kullum ina shiryar da ku ne hanya wacce take sabilar rashadi, wacce take ta daidai, wanda kuma ƙarya yake yi, ba haka ba ne, ba daidai ba ne. A nan gurin abin da muke so yan uwa su fahimta, kullum idan mutum ya riƙe gaskiya to ya ɗauka taimakonsa da ci gabansa da nasararsa tana hannun Allah. Mun sha faɗa muna maimaita, malamai suna bayani a cikin littattafai. Ku duba ƙarfin mulki da sarauta irin na Fir'auna, ku duba rauni na Annabi Musa. Duka duka mutanen da suke tare da Annabi Musa nan guda nawa ne? Me Annabi Musa ya mallaka? Fir'auna fa shugaba ne na duniya a lokacin gaba ɗaya. Wai ga yau Annabi Musa yana ja da shi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yayi aikin nasa na mulki da sarauta, ya kuɓutar da Annabi Musa daga damƙar Fir'auna. Fir'auna ya ce a yi gayya a bi a je a samu Annabi Musa a halakar da shi da shi da mutanensa gaba ɗaya. Amma fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Bayan ya san cewa Musa ya fita da shi da jama'arsa daga Masar, ya haɗa rundunarsa, ya ce ku yi sauri fi talabi Musa wa man ma'ahu, a je a nemo mun Musa da shi da mutanensa, kada ku bari su fita su bar gari.
Wai wannan sai yake nuna cewa shi kullum maƙiyinka abokin gabanka idan ya zo illata ka so yake sai ya sare ka gaba ɗaya. Shi yasa kullum ake so mai gaskiya ya tsaya akan gaskiyarsa, ya tabbata akan gaskiyarsa, kuma ya yi wa gaskiyan shiri. Saboda idan abokin gabanka ya damƙe ka bai zai maka sannu ba. Duk da kana tare da tallafi da agaji na Ubangiji, to kuma bai kamata mutum dai yana riko da gaskiya ya zama baki daji ba. Ku duba wani ikon Allah, duk raunin da kake da shi sai kaga Allah ya taimake ka idan ka riƙe gaskiya. Shi yasa kullum ake ta cewa malamai suke ta maimaita, a yi riko da gaskiya a huta, a yi riko da ƙarya kuma a shiga wahala da kunci. Shikenan Allah tabaraka ta'ala ya ba wa Fir'auna wannan dama din, ya bi Annabi Musa da shi da mutanensa. Amma ina, da Allah ya so lalata sha'anin Fir'auna, Allah ya sa wannan ruwa ya halakar da su, ya lulluɓe su, ba su samu daman damƙa Annabi Musa ba. Wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Allah madaukin sarki ya rufe ayar da cewa Fir'auna ɗabi'a da hali irin nasa ya halakar da mutanensa, kuma shi Fir'auna ba shirye ba ne. Kina wannan yana nuna mana cewar ita ƙarya Allah baya son ta kuma baya goyon bayanta. Fir'auna ya batar da mutanensa, adalla fir'auna qaumahu an tariqil haqqi, ya hana sun bin gaskiya. Kuma kullum mai mulki da bai da gaskiya malam, ɗabi'ar mai mulki ne mara gaskiya ya murƙushe gaskiya kuma ya halakar da mabiyansa. Yasa kullum ake so a ta wa'azi masu jagorantar mutane su zama masu gaskiya, su zama masu riko da gaskiya, su zama su ne a kimma, su ne a peak, a sama wajen kira da gaskiya da mu'amala da gaskiya da aiki da gaskiya. Duk lokacin da shugaba ko jagora ya zama makaryaci ko ya zama azzalimi, to sai dai a ce asha, a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ku duba a nan, Allah ya ce wa Fir'auna ya bata kuma ba a shirye yake ba, ya batar kuma da mutanensa. Allah ya raba mu da bin jagora wanda yake na bata ne. Fir'auna ta kai yana gaya wa mutanensa, ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad, kamar yadda na faɗa. Allah ya ce a wata ayar, wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin ila fir'auna wa mala'ihi fattaba'u amra fir'aun. Allah ce wa ma amru fir'auna bi rashid. Yaqdumu qaumahu yawm al-qiyamah fa'awradahum an-nar bi'sa al-wird al-mawrud. Allah madaukakin sarki ya ƙaryata Fir'auna, ya ce wa ma amru fir'auna bi rashid. Fir'auna ba akan shiriya yake ba, al'amarin Fir'auna ba akan daidai yake ba, kuma zai gabaci mutanensa ranar tashin alkiyama a wuta. Nan malamai suke cewa duk wanda ya bi wani a matsayin jagora akan halaka, akan bata, yana sane, to ya tabbatar a kiyama ma in mutuwa ta zo, in Allah ya sa yadda za su yi tarayya da shi da wannan shugaba nasa, Allah ya haɗe su gaba ɗaya ya kurmushe su a cikin wuta. Ba a yi wa wani ɗa'a wajen saɓa wa Allah, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Kowaye mutum wajen saɓa wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wajen keta dokar Allah Tabaraka wa ta'ala, to ba a zuwa a yi wa wani ɗa'a a bi shi. Dan wallahi duk wanda ka bi shi, wallahi sai ka ciza yatsa akan binsa da kai akan bata. Ku yi ƙoƙari ku bi mutane akan daidai. Shi yasa kullum malamai Allah musu rahama suke bayani cewa duk wanda ya zama jagora ne na mutane yana da nauyi a bayansa mai tarin yawa. Ya ku jagorori, ku ji tsoron Allah, ku ɗora mutane akan daidai. Sannan ya ku mabiya, ku ji tsoron Allah, ku bi jagororinku akan daidai, kar ku rinka bin su akan bata. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq.
Idan yau mutum ya ja mutum 100,000 akan bata, akan son zuciya, to wallahi ya sani zunubin waɗannan mutane 100,000 da ya ja suna gadan bayansa ranar tashin alkiyama. Ku kuma fa ku sani Allah bai zai ce a kiyama ai halakar da ku yayi bari in ƙyale ku ba, dukan ku zai hada ya ƙone. Shi yasa Allah ya ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Wannan fir'auna ne da shi da mutanansa, shine sababin shigan su wuta. Bisal wirdul mawrud wa utbi'u fi hadhihi la'na. Bayan wannan aka bi su da la'ana, bayan shiga cikin wuta kuma aka tsine musu albarka, aka la'ance su saboda sun bi son zuciya, sun aikata ƙarya. Su kuma mabiyan sun san ƙarya yake yi, suka yi tabinsa akan ƙarya. Kamar yadda yau muna kallo muna gani, mutum yana gani yana kan ɓata, yana kan abu ba daidai ba, kuma wanda yake kiransa ɗin akan ba daidai yake ba, amma saboda wani romo na duniya, wani abu da ake sha'awa na duniya, sai mutum ya rufe ido ya je ta bin wani, ya yadda ya halakar da shi, ko ya ta bin wasu, ya yadda su halakar da shi in dai zai samu amfanin duniya. Wanda gashi nan kuna gani a zahiri, kuna gani a fili, ba sai an yi fassara da fashin baki dalla dalla ba. Ya Allah ka raba mu da bin wato mutane akan bata. Ya Allah kuma ka raba mu da jin tsoro na wani azzalimi da yake kan bata mu bi shi akan bata. Allah ka raba mu da wannan. To sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yanzu kuma zai ci gaba da yi mana bayani a cikin kissar dangane da ni'imomin da ya yi wa banu Isra'ila. Arama mai Allah ya ce:
يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da yi mana bayani a cikin wannan kissa. Ya bani Isra'il kada anjaynakum min aduwwikum, haƙiƙa mun kuɓutar da ku daga maƙiyinku. Maƙiyinku aduwwikum a nan ana nufin Fir'aun wa junuduhu, Fir'auna da rundunarsa, Fir'auna da mabiyansa. Daman duk lokacin da wani shugaba ko wani mai jagoranci yake jagorantar mutane akan bata, za ga yana da 'yan kanzaginsa, yana da waɗanda suke taya shi zalunci da ɗagawa da tsiya. Yace to ya ku banu Isra'ila, ku tuna ni'imar da na yi muku, na kuɓutar da ku daga Fir'auna da rundunarsa. Bi an aghraqnahum amama a'yunikum, ta yanda muka nutsar da su a gabanku. Fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, naɗa su. Allah ce muka nutsar da su a gabanku, kuna kallo, wa antum tanzuruna ilaihim, kuna gani. Amma da fa ba da ma an kanu yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku azaba, suna gana muku azaba, azaba wacce take mummuna. Mala ana ba da labari irin yadda Fir'auna yi wa mutane azaba. Ka Allah kiyaye. Ya Allah ka raba mu da fadawa hannun azzalimi ko azzalimai. Kafin ka samu sarki da ya gana wa mutane azaba irin Fir'auna zaka daɗe. Na'am, akwai sarakuna da suka yi mulki wanda suka gana wa mutane azaba, wasu su yi kisa, wasu ba kisan suke ba, azaba suke, wasu wulakanci. Wannan sunnoni ne da suka gada daga manyan shugabanninsu irin Fir'auna. Fir'auna haka kawai aka ce sai ya sa mutane su ta tonar rami, Su yi ta tona rami haka kawai a banza, ba wai fa wani abu zai yi da shi ba kwata-kwata. Kawai sai ya ce a ta tona rami, ko kuma ya sa a yi ta jidan ƙasa a banzan bazara, a yi ta tara ƙasa kurin tudu tudu. Me zai yi shi? Ba abin da zai, saboda tsabar mulki kawai da isa da sarauta. Haka yi ta yi wa Banu Isra'ila, ita gana musu azaba. Allah madaukin sarki ya musu ni'ima da zuwar Annabi Musa. Wannan sai yake nuna mana cewa ita rayuwa ta jahiliya rayuwa ce da mutane suke yin ta akan wato zalunci, ko ake zaluntar su. To idan Allah ya kawo hasken musulunci, idan Allah ya kawo hasken musulunci, to wannan hasken musuluncin sai ya tsamo mutane daga duhu na jahilci da zalunci, ya ɗora su akan tsari na adalci. Babu wani addini wanda ya zo da tausayi da jin ƙai da taimako da agazawa mabiya da waɗanda suke masu sallah ko marasa sallah irin addinin musulunci. Ba taɓa yin irin wannan addinin ba. Ashe mutum ya bar duk wani tsari ya dawo tsari na Islama shine ya sama kansa hurriya, freedom, yanci. Ba wai ya je yana bauta wani Allah ba. Kar ka bauta wa kowa sai Allah, kar ka rusuna wa kowa sai Allah. Shi kaɗai ake wa sujjada, shi kaɗai ake roƙa, shi ne mai bayarwa in ana nema, shi ne mai hanawa in ya ga dama. Duk wanda ya sama Allah ne ya sama da shi, wanda ya ƙasa Allah ne ya ƙasa da shi. Wanda ya riƙe Allah ya yi babban kamu, ya yi babban riƙo. Wanda ya saki Allah ya kama kafar wala, ya kama shirme. Ashe tsari na musulunci shine tsarin da yake ɗora mutane akan walwala da jin daɗi da sakewa, kuma akwai shafafiya, akwai komai a fili yake, babu duhu, babu dungu, babu yaudara, babu ha'inci, babu kaza, babu kaza a tsari na musulunci. Ku koma tarihi ku ga irin yadda mutanen Fir'auna suka sha wahala a hannunsa. Shi yasa Allah ya ce qad anjaynakum min aduwwikum, mun kuɓutar da ku daga hannun maƙiyinku, abokin gabanku. Kamar yadda Allah ya ce zabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, ko wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Ya kashe ‘ya'ya maza idan an haifa, Fir'auna ya sa wuka ya yanke su tilas. Idan an samu ‘ya'ya mata kuma ya ƙyale su. Wata shekarar ya juya ya kaza, haka ce wa mutane malam, yayi ta kashe mutane yanda ya ga dama, baya tsoron kowa. Amma yau ina Fir'auna yake? Babu shi, yanda ka san ba a taɓa yin sa ba a tarihi, sai dai a zo a karanta. To Allah ya ce na kuɓutar da ku daga hannun Fir'auna. Wa wa'adnakum janibat turil ayman, mun yi wa'adi na gamuwa da annabinku, kamar ka ce wa wa'adna nabiyakum Musa fi hadha makan, muka ce ya zo wato ɓangare na ainihin wato at-turul ayman, ya zo don ya karɓi wato at-taura. Wannan kira da Ubangiji ya masa alƙawarin ya zo ya same shi don ya bashi at-taura ne, wanda wannan attauran tana kunshe ne da hidayatikum wa islahi wato sha'nikum. A bashi attaura don wannan attaurar ta shirye da ku, sannan kuma ta gyara sha'aninku. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Kwana 30 aka ce taho ya baro mutanensa. Allah ya ce muka cika kwanakin suka zamanto kwana 40, miqatu rabbih 40 laila, ganawa da zai je da ubangijinsa a wannan wato dutse na At-Tur, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi littafin At-Taura.
Imam al-Qurtubi yake cewa da Allah ya ce janibat turil ayman, ya ce janib din nasbun ne alal maf'ul sani li qawlihi wa adna. Al ayman din kuma shi kuma nasbun ne li'annahu na'atun lil janibi. Me yasa ya faɗa haka? Yace saboda ai shi dutse ba shi da dama, ba shi da hagu. Ana nufin ya zo ya karɓi attaura, ya karɓi littafin Allah a wannan wuri. Takadirin ayan shine wa wa'adnakum itiyana janibi turi thumma hudifa al-mudaf kenan. Mun yi alkawari da ku ku zo janibin wato ɓangare na wannan dutse na atto. Wannan yaushe abin ya faru? Bayan an nutsar da Fir'auna da mutanensa, aka ce ya zo janibin turil ayman, aka zo Allah ya sa ya zo wannan guri don a bashi attaura. Shine malamai suke cewa fal wa'adu kana li Musa, walakin khutibu bihi li'annahu alwa'du kana li ajlihim. Musa aka kira, amma sai aka ce wa wa'adnakum. Allah ce wa nazzalna alaikumul manna was salwa. Wata ni'ima kenan ta biyu, bayan mun kuɓutar da ku ya ku banu Isra'ila daga hannun Annabi Musa, annabi wato Fir'auna, sannan muka ba ku ainihin wato almannu. Almannu ana cewa darba, wani abu ne wanda yake kamar zuma da Allah ya musu ni'ima, yake sauka akan bishiyoyi kullum dare, tun daga ketowar alfijir kai har zuwa fitowar rana. Wani abu ne kamar zuma zai rinka zuba mai zaki, yana zuba akan bishiyoyi, suna tara, suna tara, suna tara, suna shansa. Asalwa kuma kana iya fassara shi da yan shila ko asalwa, ko ka ce tattabaru ko baru, wato yan shila soyayyun nama malam, ƙananan tsuntsaye a soye a gace, ga can abin zaki, ga nan kuma soyayyen nama ko gashashen nama. Malamai suka ce wannan yana nuna cewa shi dan adam dama yadda Allah yi shi yana son zaki, yana son kuma maiko da dan abin kurmushewa. Allah ka taimake mu ka ba mu abin da za mu rinka karya kashi. Ai ƙwarai da gaske. Ko Allah ya hana a karya kashi? Allah bai hana a karya kashi ba. Ai in an samu dan mai dan zaki zaki a taba, in an dan samu a bai da abin nan a dan murkushe ko arma. Allah ya dace da mu. So Allah ya yi wa mutanen nan ni'ima, ya kuɓutar da su daga Fir'auna, ya kuma yi musu baiwa, ya ba su abinci, abincin nan mai daɗi grade 1. Wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Allah ce a cikin Bakara, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin tsarkaka, ku ci daga cikin ainihin wato daɗaɗa da muka azurta ku. Muka yi musu inuwa da girgije, muka lulluɓe su, sannan muka muku ruwan wannan darba, muka muku ruwan ƴaƴan shila. Duka wannan fa Allah ya musu gata ne dan su bi Annabi Musa, su yi koyi da shi, su riko da abin da ya zo da shi. Wasu malaman suka ce almannu wassalwa ɗin nan kinaya ne amma an amallahu bihi alaihim, dangane da abin da Allah ya musu ni'ima. Wato dukkan almannu wassalwa ɗin nan abu guda ɗaya ne, in ji wasu malamai. Wannan fassara ta biyu kenan. Man abin da Allah ya musu baiwa, as-salwa kuma abin da Allah yake rarrashin su da shi. Kamar a ce kenan zai zama takdirin ayar wa nazzalna alaikum bi fadlina wa rahmatina wa antum fitihi tilka almanafi alkhairat. Lokacin kuna cikin ɗimuwa. A wata ayar Allah ya ce 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'asa ala alqawmil fasiqin. Shekara 40 banu Isra'ila suna cikin ɗimuwa, suna ta buga kai malam, suna yawo cikin daji, ba san ma ina suke ba. Bayan wannan Allah Ubangiji ya musu wannan, suna cikin yunwa, suna mutuwa, suna cikin kishirwa, suna cikin rashi, suna cikin fari, Suna cikin talauci. A karamakallah, mu roki Allah malam, Allah ya yi mana. Yanzu waɗannan mutanen malam shekara 40 yatihuna fil ard, amma yau ka duba a karamakallah, kwana biyu an ɗaure mu, kwana biyu, kwana abin nan, mun shiga uku malam. Kowa yana kuka a karamakallah, kowa. Wannan fa yanzu muna cikin gidajenmu, watakila ka ce akwai wuta, za a ɗan ci abinci ko da daɗi ko ba daɗi, wanda suke da abincin kenan. Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Amma waɗancan shekara 40 ya ce huna fil ard, ba komai, ga yunwa ga ishirwa. Wannan sai yake nuna mana cewa wallahi malam mu gode wa Allah. Kullum abin da nake cewa, nake ga wani, wannan daurin da aka yi mana, wannan rufin da aka yi mana, wannan kulle da aka yi mana, na ce to yanzu mu muna cikin wannan yanayi, muna cikin kulle, muna wayyo Allah mun shiga uku. To yaya labarin ‘yan uwanmu da suke kwance a cikin kabari yau shekaru aru-aru? Akwai wanda ya fi shekara 1000 yana kabari yana kwance, wai yana jiran yaushe za a tada kiyama. Ba ci ba sha ba haske, ga matsi. In mu yanzu da muna cikin gida ne muna zaune duk mun shiga uku, to yaya wanda ta ritsa masa mutuwa iriske shi? Yanzu yau muka binne wani, yau wani ya mutu, yau wasu sun mutu, gobe ma wasu za su mutu, wal iyazu billah. To wanda ya mutu aka je aka binne shi a kabari, kaga iya ƙarshen rufewa kenan akar makalla. To sai nake cewa to yanzu malam ina suka sa kansu, ko ina za su sa kansu wanda suke cikin kabari? Yaya waɗanda suka mutu yau shekaru aru-aru suna kwance suna jiran Allah ta da kiyama? Ya Ubangiji ka azurta mu da kyakkyawan cikawa. Allah kada ka jefa mu cikin jarraba wadda ba za mu iya ɗauka ba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan hali, wannan yanayi da muke ciki. Allah ce kulu min tayyibati ma razaqnakum wala tataghaw fihi, kada ku wuce gona da iri a cikin arzikin da muka yi muku. Shine wala tataghaw fihi fayahilla alaikum ghadabi, sai fushina ya sauka a kanku. Wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa, duk wanda fushina ya sauka kansa to hakika ya samu taɓewa, ya halaka. Faqad hawa. Kalmar wannan aya ɗin tana tsoratar da su ne su daina wuce gona da iri akan abin da Ubangiji ya shar'anta musu. Dan an ce wala tataghaw, wato ana nufin mujawazatul haddi fi kulli shay'in ne. Fihi nan ad-damir al-mawsul, wa ad-damir ya'udu ila al-mawsul alladhi huwa ma, da ya ce ma razaqnakum, abin da muka azurta ku da shi. Ba a son wuce gona da iri a cikin arzikin da Allah ya. Abinda ake nufi, banu Isra'ila, ku ci daga daɗaɗa tsarkaka da muka azurta ku da shi, ku gode wa Ubangiji akan ni'imar da muka muku. Wannan aya tana nufin wajibcin yi wa Allah godiya akan din ni'ima. Lafiya ce Allah ya baka, ka gode masa. Arziki ne Allah ya baka, ka gode masa. Ni'ima ne Allah ya baka, ka gode masa. Ya Ubangiji, ka gode wa Allah, ya ƴan uwa, ku gode wa Ubangijin ku da ya halicce ku akan damar da Allah ya baku. Yanzu wannan hali da muke ciki na kunci da damuwa da ciwuka da wani sauransu, akwai jihar da ko mutum ɗaya ma ba abin da ya same su, suna harkokinsu. Mu kwanan muna nan a kinkime mun shiga cikin damuwa. Da watakila abin ya samu wata ƙasa ba mu damu ba, muna bacci da mun shari. Yanzu gashi duk mun tsure mun shiga uku. To ku gode wa Allah, kada ku ce gona da iri akan arzikin da Ubangiji ya muku. Kuma ku koma ga Allah, ku tuba zuwa ga Allah, ku tuna ni'imar da Ubangiji ya muku. Masu saban Allah ku daina saban Allah. Wanda Allah ya muku arziki ku taimaki gajiyayyu. Waɗanda suke cikin talauci su koma ga Allah, kada su guji Allah. Kada a taɓa munana wa Ubangiji zato, a ɗauka lalle Allah shine mai ɗorawa, shine mai yayewa. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Haka Annabi Ibrahim ya ce idan ciwo ya same ni Allah ne zai warkar da ni, ba wanda zai warkar da ku daga bala'in da kuke ciki in ba Allah ba. Ku riƙe Allah ku huta, duk wata dabara, duk wani wayo ya ƙare. Su ma masu duniyar da suke bautar duniya sun ce duk wani dabara na ƙasa an gama, saura na sama. Ba za su iya buɗe baki su ce saura Allah ba ne ba kawai. So mu riƙe Allah, mu tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Gobe insha Allah ta'ala sai mu dora aya ta gaba, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah, tafsirin karatun Alƙur'ani mai girma kuka saurara daga masallacin Usman bin Affan da ke jihar Kano, tare da Dr. Abdullah Umar Usman Gadon Kaya. Da fatan Allah Ubangiji ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Fatan Allah Ubangiji ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Fatan Allah Ubangiji ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Fatan Allah Ubangiji ya haɗa mu a ladan.